Assalamu alaikum uwana musulmi. Mu saurara mu fahimci waɗannan ayoyi daga cikin wannan sura.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
Magana wace ce wannan? Mala'ika Jibrilu yake tambayar ka kai. Ama ce, amun. Ka ba da amsa? Ka fahimta?
قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة.
Allahu akbar.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Mala'ika Jibrilu kuma. Kai, fahimtar addini nan ba ƙaramin abu ne ba. Wallahi ba ka samu su daga malamai. Sai dai kai da kanka zaka je ka shirya ba Allah hujja in yi tambaye ka me kamashi da ya maka falala. Me kamashi da ya maka falala don saboda ka shiga aljanna. Kamar da nake cewa 'yan uwana musulmi, ana burge ku. Kun ga dai abin da ya faru dai aka gwada mana. Ni ban ji ba kuma ban gani a talabijin ba. An ce sun je wajen shugaban ƙasa. Shin aka ce ta ƙorar bakun ta ƙawa me ake nufi? An ce rabbi ta ƙullaha. Ba shugabanci ake nufi ba. Lilladina hasanu ihsani. Sani akan mi? Akan shugabanci ko akan mi? Duk ihsani akan kowane aiki ne. To amma aiki mu na farko, wane ne shugabanka? Fi hadhihi dunya hasanatan. Wannan shine Boko Haram su ne hasana. Wal ardullahi wasi'a. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kuna ɗaukaka shi, kuna girmama shi, kun ce kuna son shi, wallahi ƙarya kuke yi. Ba mai san manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Duk burga muke yi. Shin shi ma ai bawa ne na Allah? Shin da ya ji wannan umarni daga Allah ta bakin mala'ika Jibrilu me ya ce? To sai ku za ku ji abin da ya ce.
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين.
Kai fa, wannan magana manzon Allah ce. Ya yi ifradi, ya yi ifradi, shi ne ifradi, ba ta hasisi ne ba daga Allah. Wannan shi ya fahimci abin da ake nufi. Kai jama'a in wana musulmi, kai fa, Allah ne kurun ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fahimci wannan magana, wannan umarni daga Allah ta bakin mala'ika Jibrilu. Ni bai mani ba. Kai mutum, kai abin da fa ba abin wasa ne ba fa. Su ha malam, su ha annabawan da manzanni fa su ma sun gwada, su ma suna cewa wane ne Allah. Na farko Annabi Nuhu, inni magazubu fantasir, na yi abin da nake yi na gaza, kana ya koma gare ka, kai abin da kake so, ina ruwana, ni na hana su su bi ni. Annabi Ibrahim ma, guda mai da kake halitta.
Kuma shi ke na kurin wai tauhidi ba mu ce ma Allah gwada mana in kai gaskiya ne. To ya gwada mana ga Boko Haram. Mun kasa yi musu wani abu. Ga fatara, ga tsiya, ga kullum wayo Allah. To wallahi ƙarya suke gaya mana. Kun ga dai abin da ya faru da yau ko jiya zan ce. Sun rarraba kansu, wai sun ce malamai sun je sun yi ƙara, babban sai ce wai shi ba ruwan shi. Haka ne? To kufa ba ku ne kuka ce su ne ba?
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi akan ifradi, kai fa wallahi baka ji tsoron Allah subhanahu wataala. Ya ce inni akhafu in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. To sai kai ya ce ka bi shi, shi ya ce ya haka, kai ka ce wai kai kana bin manzon Allah, ka bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama din ga abin da ya ce yana ji tsoron Allah. Me Allah ya ce? Lokacin da Allah ya mana alkawari muna cikin cikin Annabi Adamu alaihi salam, da manzon Allah yake, ba duk da mu yake ba. Ashe bata da aiko da zaɓe, ɗauko mutum guda ɗaya a bashi littafi, kurin manzon Allah aka mawa. Kai fa ni an mani ban hito ba, ina neman shugabanci, kun zaɓe ni, me kuke man magana? Kai duk arewa wa hin addinin musulunci, ilimin addinin musulunci, wa ya zo ya sallar juma'a? To me kuke gaya mana surutu? Kai ni fa likita ne. Ba duk abin da aka faɗi sai na gani ko sai na aikata. Kuma ba haka ne ba zan ce ba haka ne ba. Kuma ba wani malami na tun da na fara abin da zan faɗi gaskiya ce ba haka ne ba. Kuma malamanmu da suka koya mana aikin suna so su san wa ya sani wane ne bai sani ba. Wallahi wanda bai sani ba suna sa a hankalinsu a wajen shi, mu da muka sani ba su damu da mu ba. To ku ina malaman naku suke? Me ake koya muku na addinin musulunci?
قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه.
To wallahi abin da manzon Allah ya gaya muku shine muke cewa. Ku ji abin da manzon Allah ya gaya muku, bai damu da ku ba. Kuma haka fa ya tabbata fa. Za ku je wurin shi tashin kiyama, yaya Muhammadu ya ce kai ba ruwana da kai, na riga na gama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa suwa ya zaɓa? Wane ne Abubakar? Gaya ma wane ne Abubakar? Akwai wanda ya fi shi ilimi? Na sanin dalilin da lallai sai wannan ilimin shine zai zama shugaba. Wa ya fi Umar ibn Khattab? Wa ya fi Usman ibn Affan? Kai duk waɗannan sahabban fa ku je ku nemi ilimin da yasa aka ba su. Akwai bambanci. Ai ba kurin banza ne ba. Sai na ƙarshe Aliyu ibn Abi Talib, don saboda shi ne su ne suka fi iya kowa magana. Shi sa ai aka ce Aliyu shi ne na ƙarshe, ba wani abu ne ba. A kan lokacin da duk Laraba sun zama musulmai, za ka ce to wane ne wanda tilas sai an bi shi akan magana? Wallahi shi ne dalili akan ijtihadi, akan istinbati, akan ikhraji ɗin da yasa aka ba Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya zama shine halifa na ƙarshe, don saboda larabci ba wanda ya fi Banu Hashim abin da iya larabci. Su sauran Banu Hashim ne ba Banu Hashim ne ba. To sai ku ce wani abu wai a ta addu'a. An ce in rawa ta canza, kiɗi ya canza, rawa ta canza. Yanzu ba za mu tafi ɗin abubuwan da aka fiɗi ne ba su. Dama Ali ibn Abi Talib ya ce an shi ya fahimta addinin musulunci ba shi ne ka ce ba abin da suka ce. In ka ce ne wallahi kai baka da ilimi. Wa zai ce ba gaskiya na fiɗi ba yanzu? Ko ba wanda zai ce iyo na ji abin da Dr. Sani Mustapha ya ce gaskiya ne, shi ne ya kamata mu ce game da Ali ibn Abi Talib. Kowa girman kai, wai sai shi. Ƙarya kuke yi wallahi. In sai shi ɗin ya fito ya sallar juma'a, in sai shi ɗin ya fito ya ce na neman shugabanci, ba kuma akan PRP ko kuma wata Siyasa wadda ba wani mai arziki, babu wani shugaba, babu wani sarki a cikinta. Ina Saul yake? Ba cikin daji aka je aka ɗauko shi? Ku Kiristoci za ku ci ba ku sani ba, za ku ci ba za ku daidai ba. Ina sarkin ku Saul yake? Ba cikin daji yake ba? Yana da kuɗi? Matsiyaci ne, bai da komi. Ku gaya mani ku Kiristoci inda wani mai arziki ya taɓa muku shugabanci a cikin Attaura. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shi cikin ya tashi? Ba cikin tsiya ba, cikin fatara ba. Duk cikin su ake da arziki. Lokacin da Sayyidina Usman ya zama abin da raƙumansa nawa? Amma farkon sa yana da raƙuma sun an ce sun kai 100 ko 200. Amma da ya zama abin da halifa, ya ce ban, ya ce ni za ku ce na muku sata? Ni da nake da raƙuma 200 da musulunci, to ina suke yanzu? To sai ku ci muna wani abu, wai ku a ta addu'a, munafukai kurun, jahilan banza, jahilan wohi, ba ku san wanda ya san addinin musulunci.
قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين.
Yanzu don Allah akwai abin da ya fi hasara banda Boko Haram sun hana ku kwanciyar hankali? Akwai abin da ya fi hasara? Wai ni abin da nake cewa ba ni fa ba hawan tashi hankali nake nema ba, ni fa likita ne, ba abin da ban gani ba. Na taɓa yin wani abu ana kiran appendicitis, appendicectomy. Ina tsammani ashe an gaya min ƙarya, tunda akwai doka mu komai akwai sharaɗi kafin ka yi aiki. Na ga cewa eh, tun da yake awa 3 ne, ai ina iya buɗewa. Wallahi da na buɗe sai zuha. Ashe ya kai wajen awa 9 ko 12. Wari, duk cikin ya lallace, ya abin da ya fashe kashi. Na ga wannan abun yana na cikin littafin na boko. A ce ka bi sannu da kar ka sake ka yi operation. In abu ya wuce awa 6 ga abin da za ka samu. Suka zo suka gaya mani ƙarya. Na rasa yadda zan yi lokacin ina sabon likita. To amma da duk abin da ka karanta aka koya maka, ka samu malamai na gaskiya, to wallahi ba za ka ji kunya ba. Sai na tuna abin da aka ce, ka yi fakin ƙara tsawon tsagar da kai, ka yi fakin, ka yi haka, ka yi haka, ka yi haka, ka yi haka. Bai mutu ba. Sai ku ce wani abu, wai ni likita, wai ba za a fahimci suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su ina suke? Ni kaɗai nake da sana'a wanda za ka karanta ka aikata. To wallahi ƙarya muke yi. Kuma duk wani abu wanda za ku gani na aya cewa ƙarya kuke, wallahi kun gani. Kun kasa Boko Haram. Ba ta yiwuwa a ce Allah ya ce ba zai mana abin da ya ma annabawa. A shekenan Allah ya kasa. Ya mana alkawari, wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannakum kama stukhlifa alladhina min qablikum. To ƙarya suke muku, ya rage gare ku. Ni ban ce a tashi hankali ba, ruwana. Ba abin da ya tashi hankali in ce na ƙi yadda in bar, in fita daga PRP don saboda Buhari ya shugabanci. Na ce Buhari daban, Sani daban. Assalamu alaikum.